A gidanmu ni ma a sarauta na fito. In na ce zan ɗauki harkar sarauta, na shiga matsala. Kuma kamata yi a wannan layin na yi girma in koma can, in na shiga matsala zan shiga. To dama Allah bai kawo ma ina da sha'awar irin wannan rayuwa. Haka in na zo na ce zan yi ɗan kasuwa, sai na bi Aliko kuɗi, ko sai na kamo shi, sai na sai jirgin sama, sai na sai wane ne. Ba nawa ba ne. Me ya kai ni sayan jirgin sama? Da an yi ƙarfe nawa zai jirgi zai tashi ƙarfe 2, in je 1:30 in zauna. Me matsala ta? Me yasa sai na ɗauki kuɗi na sai jirgin sama? Misali nake maka. Abin da za ka iya ka yi a halin da ka samu kanka, to sai ka zauna lafiya. Amma da yawa mutane sai su ce a'a, ai su 'yan kasuwa ne, a'a, su sarakai ne, ko da ba su gaji sarautar ba, tunda wannan abu ne na gado, kai su ba su gada ba, ba za su yi ba. Wani ɗan karatunsa bai kai ko ina ba, ɗan cikin cokali na shan shayi, shikenan sai ya ce ai shi malami ne. In ka ce ya karanta Fatiha, na ma fi shi iyawa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muke gaya mutane ba yanzu ba, shekara da shekaru. Amma saboda ita siyasa tana da wato kamar romo, kowa yunƙuri yake shigo. To matsalar da muke ta gaya mutane shine in ka shigo akwai abin da Bature ke cewa occupational hazard. Kowanne sana'a da harkar da.